Wato ko a iyaka Jamhuriyar Musulunci ta riga ta gama yin nasara a cikin ƙasar Amurka. Ta yaya za a ce soja guda, ba ma iyaka soja ba, soja wanda ko a nan Afirka ba za ka taɓa jin soja ya fito yana sukan gwamnati ba, ko ya dinga kiran cewa a zo a kifar da gwamnatin nan, sai a Amurka. Kuma wannan ba komai ne ya janyo ba illa Jamhuriyar Musulunci. Yana magana ne, ya ce akan irin illar da ya gani da 'yan uwansa da suka sheƙe sojoji da abokanansa, irin kisan gillar da aka yi musu a duniya a tun da aka fara yaƙin nan. Ya ce abin ya razana shi, ya rikirkita shi gaba ɗaya, ya goge masa kai. Jamhuriyar Musulunci a taƙaice ta goge mai hadda. Ya ce bai taɓa ganin bala'i ba, bala'i ya kai bala'i. Kai, in yana baku labarin irin halin da sojoji suka shiga na gwamnatin Amurka a cikin Gabas ta Tsakiya, kai, ba zan ce da ya ku tausaya musu ba, amma in kai ne ka samu kanka a situation ɗin nan, sai ka yi nadama, sai ka yi da na sani. To shine abin da ke cin mutumin nan kenan. Yana kira da sojoji da iyaye akan cewa su hana 'ya'yansu shiga sojoji, suna zama sojoji a Amurka, in dai har za a dinga ɗiban su suna zuwa suna yin yaƙin ba gaira babu dalili. A ce wai gwamnatin Amurka ta zama gabaki ɗaya wata center wacce ake haifar kurin yara mawaƙa wa sojojin Yahudawa, su gabaki ɗaya rayuwarsu a gindin Yahuda kenan za ta ƙare. Shi fa maganar da yake yi fa kenan fa. Ya ce inda ba su tashi sun farka ba, gwamnatin su ta riga ta daɗe da zama baiwar ƙasar 'yan mamaya. Ya ce dole ne su tashi su kifar da gwamnatin Trump. Soja guda ka taso kana kiran magana cewa a zo a kifar da gwamnatin mai ci, in dai a ƙasashen faɗin Afirka ne, wallahi baka isa ka tsira da wannan maganar ba. Amma Amurka ya isa ya tsira da wannan magana saboda freedom of speech. Kuma a matsayinsa na soja fito yana wannan faɗa wannan magana, dama ya aje aikinsa, ya ce shi ba zai ƙara komawa Gabas ta Tsakiya. Kuma ya kira ga 'ya'ya da manyan mutane cewa su dage su akan irin waɗannan mutanen da za su dinga zaɓa, saboda yanzu kowa in dai ba su fara ƙwace majalisu, ba su fara ƙwace tun daga ƙananan ƙananun muƙamai ba a cikin gwamnati da ke cikin siyasa, to har abada za su yi ta zama bayin kenan ƙasar 'yan mamaya. Sai sun ƙwace senate, su ƙwace majalisa, su ƙwace harkar mayor, su ƙwace state government, su ƙwace local government, su ƙwace chairmanship. Ya ce kaf gabaki ɗaya babu inda a ciki ƙasar 'yan mamaya ba ta da ƙarfin iko. Ya ce inda ba su fara tun daga nan ba, to har abada za su yi ta zaman su a bayan Yahudawa. To mu dai a nan ba abin da za mu ce, Allah ya ci gaba da gwara kansu, shine zancen magana. Amma wannan tun da ya zo yana nadama, irin su dama ake so dubbai, tun da yana kira cewa a zo a hamɓarar da gwamnatin Trump, ba ma kira ki ma a hamɓarar da ita ba wai a harkar zaɓe ba, a jama'a su yi tawaye yanzu nan su zo su kifar da gwamnatin gabaki ɗaya su ƙwace ta, shine abin da ke kira ke. Na haka fa jama'a, ba kada ku manta fa ku dinga sharing ɗin fa posting ɗin mu fa, ku dinga sharing fa, kuna following fa, ku dinga sharing fa, kada ku manta fa, saboda saƙonnin mu su dinga zuwa. Dan labarin Gabas ta Tsakiya ba kai kaɗai ne kake bi ba, kowa ma yana bi a faɗin duniya, har a Amurka, a ko ina ma ana gani. Na gode.